Wacce Malam Nazifi Alkarmawi ke faɗa cewa idan ka ga raƙumi farko tukunna, in ka ga shehinka a mafarki, annabi ka gani. Daga nan ya ce in ka ga wani jibgegen raƙumi, manzo Allah ka gani. To mu koma kan maganar cewa idan ka ga shehinka a mafarki, annabi ka gani. Daga nan ya zo ya faɗi cewa haka nan ko farin wata ko wani abu. Something like that zai cikin maganganun da shi wannan mutumin ya faɗa, cikin maganganun da shi ya ainihin wato faɗa. Bari mu ƙarasa jinsa.
Taurari sun fito, ta zama kamar na ta annabi ne.
Shi ne.
Fito daga sama, sai ce ta addu'a, ce ta addu'a, sai ko ta ga ba taurari, ta ga ta hankalin ta ya tashi, ta gudu ɗaki, ta dawo, ta fito daga sama, sai ce ta addu'a, ce ta addu'a, sai ko ta ga taurari can, sai ta ga taurari sun fito, ta zama kamar na ta annabi ne.
Shi ne.
Annabi ne, ko kuma taurarin nan annabawa ne.
Kaga sai ta yi mafarkin ta ga ko wata ne, daga nan sai watan ma ya fassara shi ce annabi. Eh, to yanzu wannan matsalar farko tukunna, wallahi wani abin ma akwai renin wayo a ciki. Dan Tijjaniya dai ya zauna ya ce wai yana kiran Ahlus Sunna, wai zai tattauna da shi akan kadiyar wai ya zagi annabi ko ya ma annabi su'ul adabi. Na rantse da girman Allah akwai renin wayo a ciki. Yanzu wannan Nafahatul Malikil Gani al-Ma'ruf bil Fanakiriya na Shehu Ibrahim Inyasi Alkaulahi. To wannan matsalar da kuka ji Malam Nazifi ya faɗa, ya ce kana iya mafarkin ka ga shehin ka annaba ka gani. Kun ga maganan nan, wanda ya fara yin ta Inyas ne ya fara ta. To a tambayi gwamnonin nan da shugaban ƙasa, abinda ba za ku iya ɗauka a kujerunku ba, amma kuka yadda aka ɗauke shi a kujerar manzon Allah. Eh, abinda Shehu Ibrahim Inyas yake faɗa cewa wa qadar ashabun bi anna al-Mustafa ata saradiyan wa ni'mal muktafa salla alaihi Allahu ma da'in da amala hanajmun fis sama wa tala'a. Yace wa kulluhum hina ra'ani abbarar ru'yahu bi wa zaka haqqan bushara. Shehu Ibrahim Inyas ya ce wa qadar ashabun, wani matashi yayi mafarki, bi anna al-Mustafa, cewa lalle annabin zabi Annabi Muhammad, a ta Sierra Leone, ya zo Sierra Leone. Ya wani matashi ne yayi mafarkin manzon Allah ya zo Sierra Leone, sai ya ce wa ni'mal muktafa, ma dalla da annabi wanda ake koyi ake bin sa. Sai ya ce salla alaihi Allah, Allah kai salati ga annabi, ma da'in da a matuƙar mai kira yayi kira, ma la hanajmun fis sama wa tala, matuƙar tauraro ya bullo a sama. Sai ya ce wa kulluhum hina ra'ani abbara, dukkan mutanen da suka yi mafarkin sun ga annabi, da suka ganna sai suka fassara ru'iyahu bi, ganin annabi da ni. Ma'ana da suka yi mafarkin za su ga annabi, ashe dama ni zan zo a matsayin annabin, ni ne annabin, in ji Inyas. Gashi cikin kwanakiriya fa. To yanzu wanda yake da wannan aƙidar, shehinsa ya rubuta cewa ana iya mafarkin za a ga annabi, shi ya zo shi ne annabin. In ban da renin wayo da renin hankali, har ma kai ka zauna wai kai ne za ka yi mu wani jojin da hukunci a matsayin wai bai san manzan Allah, in ban da renin wayo da renin hankali. To wannan ban da mafarki. To mu dawo keke da keke, kuma in na faɗa a nan zan dawo zan kunna muryoyin ko mutum biyu ne cikin 'yan ɗariƙan nan. Yanzu wannan gashi diwani ne na Shehu Ibrahim Inyas. A wannan diwanin nashi Shehu Ibrahim Inyas yana faɗa, in ka tafi ƙarshe-ƙarshe dab da bakin boda kafin ka shiga abin da ya shafi Nurul Haƙƙi nashi, wanda kusan shi ne abin da ya shafi ƙarshe na wannan ainihin wato diwani. Yanzu kwanaki da yaran nan suka ɗauko wani yaro yake cewa in ba ka san Inyas kaka kuskura ka mutu.
In ka mutu kaka kuskura ka tashi, don wallahi in ka tashi aka tafi aka je lahira akwai matsala. Haka yaron nan ya faɗa. To wannan maganar da yaron nan ya faɗa, ita ma kanta tana cikin diwani, wanda maganar nan gata cewa i wa qad tamma mahadi inda mahadi, wa qad tamma fatihi inda mahadi, wa qad ana jami'u rijalil ghaibi ta qada'i. Sai Shehu Ibrahim ya ce fa ma qata'u fi sharqi wal garbi farfadan ila makkata illa li shammi shada'i. Shehu Ibrahim Inyas ya ce fa ma qata'u fi sharqi wal garbi farfadan, duk wanda suka taso daga gabacin duniya ko yammacin duniya ba su taso sun keto dazuzzuka ba, sun yi tafiya ila makkata zuwa Makka, illa li shammi shaza'i, sun ji ne kawai don su shaƙo ƙanshin Shehu Ibrahim su dawo. In ka tafi Makka ko Madina, to abin da ya kai ka kawai shine ka je ka shaƙo ƙanshin Inyas ka dawo. Abin da ya kai ka kenan. A sai ya ce a walimla, dan me ku in ka tafi ba ni zaka je ka shaƙo ƙanshi na ka dawo ba? Wa ainul yawma ainu Muhammadin, sai ya ce yau ni ne ainihin Annabi Muhammadin ma'ai. Sai ya ce saboda sara sirruhu fi haikali wa riwa'i, saboda duk sirrin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafiya cikin jikina da fuskata. Gashi cikin diwani Shehu Ibrahim ya faɗa. In banda muna taka tsantsan da wara'u, dan girman Allah, mai wannan aqidar ya kamata ma kai shakkar kafircin sa. To amma saboda an samu inqilabul mawazin, wai sai in ya ya koma wai ba masoyin annabi kamar shi, wanda ya ma annabi ritaya, ko da ya matsar da annabi, ko annabi ya sauko ya zo ya hau kujerar manzon Allah. Da yawan masu wannan aƙidar mabiyansa wai su ne za su zaunar da ahlus sunna, wai kare annaba za su yi, saboda tsabar renin wayo. Wannan fa shine. To yanzu kun ga gashi mun ka kuma ba nan gurin ba ne fa kaɗai fa, suna da yawa. Nan gashi ya faɗa cewa wa qadar ashabun bi anna al-mustafa atasirarin fa ni'mal muqtafa salla alaihi Allahu ma da'in da amala hanajmun fis sama wa tala wa kulluhum hina ra'ani abbara ru'ya abi wa dhaha ka haqqan bushra. Yace wannan ita ce busharar nan. To da ya faɗa cewa in ana iya ganin annabi a mafarki a gan shi shine annabi, sai nan ya faɗa sai ya ce to walimla wa ainul yawma ainu Muhammadin, ayo ni ne ainihin Annabi Muhammadin ba. To yanzu tunda ka yana ba da amsa ne waccan magana da wannan walimla. To yanzu barin kunna muryar ko da mutum biyu ne a cikinsu don tabbatar da wannan aƙidar. Shi wannan najus ɗin nan da wannan ya je gurin shi ya kai mai ziyara, ai ya taɓa faɗa, da ya taɓa faɗa sai suka ga cewa ya kira ruwa. Da suka gane cewa ya kira ruwa, shikenan sai suka abin nan. Farko tukunna barka ga wannan mutumin.
Muhammad Mustafa. Muhammad Mustafa. Huwa jamalun. Anytime you see Barhama Niass, he is not a Senegalese. He is not Senegalese. Wallahi, he is not Senegalese. Wallahi, he is not Senegalese. Barhama Niass is not African. Barhama Niass is Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum.
Barhama Inyas is Rasulullahi. Wanda ya faɗi wannan aƙidar a ina ya ganta? A cikin diwani. Shi Ibrahim ya faɗa ana iya mafarkin za a ga annaba a ganshi a matsayin manzo shine annabin. Ya faɗa cewa walim duk irin waɗannan fa suna shaƙe da littattafan Tijjaniya na kafirci da aka yi wa mutane rufa-rufa, aka nuna wa mutane banda san annabi da istighfari da hailala ba abin da ke cikin Tijjaniya. To tunda ko an riga an zo nan, shi yasa yadda Malam Lawan ya da ko Jawahirul Ma'ani yana karantawa, billahi allazi ni kuma sai na ɗauko wannan diwanin na sa shi na karantar da mutane a fili. Zan sa shi kuma zan ba da misali ƙwaya ɗaya cikin diwanin nan. Kwanan nan na ji wani yana faɗan wani baiti a cikin su cewa wai wanda ya karanta shi, bari ku ji wannan mutumin.
Badanin wa zahiran, zahiri da batini, a zahiruhu a zahira.
Ba gani? To wannan yana ɗaya daga cikin ababen da mutanen nan suke yi. Yanzu na kunna wani a kwanan nan Cikin ababen da na kunna kwanan nan a wani guri a wajen karatunmu, bari in gani ko zan gan shi, wanda yake faɗa cewa wato shi wannan akwai wani Nuhu Sada Sallau a Kano yake, shi ma haka yake jibgo irin waɗannan abubuwan, haka yake yin waɗannan kwaɓan da wani abu wanda yake da alaƙa da irin waɗannan wato abubuwan. Eh, ai mu a gurin mu ai kwaɓa ce ai. Eh, ka gani? To wannan bari mu gani, Allah ya sa shi ne wannan, bari ku ji.
Yanzu Shehu Ibrahim Kaula, magana ce guda biyu, akwai wanda suke cewa ba ma sharifi ba ne Shehu Ibrahim.
Wallahi akwai maganar wannan malamin da yake faɗa cewa qad ahbabtuhu, wai shi Ibrahim ya ce na so annabi hatta araniya, har sai da na ga na zama ni ne annabin. Wannan muryar tana nan, duk waɗannan ababen zan tattaro su da izinin Allah. To a tambaye su dan Allah, ina matsayin wanda ya zo wa annabi ritaya, ya haye kujera annabi, ya sauke annabi? Akwai mutunta annabi ga shehin da ke ganin shi ne annabi, kuma mabiyan shi su yadda da wannan cewa shi ne annabin? Kuma saboda renin wayo da renin hankali, kuma mai wannan aƙidar ya zo wai kuma shi zai maka hukunci cewa kai ba ka son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ta ina? To tunda abubuwa da dama an daɗe ana yin su, an yi kara, an kau da kai saboda muna so a zauna lafiya. To lokaci yayi da dole ne waɗannan abubuwan a fito da su. Bari in gani, ina ganin Allah ya sa ya zama shine wannan.
Akwai inda Shehu Ibrahim ya ce wallahi na kibta ido na ban ga manzon Allah ba, bana cikin mu'minai. La ilaha illallah. In kibta ban gan shi bai ce ba ni ba mu'mini.
Kun ji, har sai da ta kai a cikin su wani zai ce wai Shehu Ibrahim ya je Faransa, wanda shi ma ya faɗa gashi a cikin diwanin cewa ra'aitu Rasulullahi jaharan wa yaqazatan bi Farisa, na ga annabi kuru-kuru a Faransa, duk inda na zo zan shiga in ci karo da annabi. Har sai da ya dawo yana tambayan mutanen Faransa, hal zakal mahallu mahalluhu? Wai da Allah jama'a, annabi a Faransa yake ne? Mutanen Makka da Madina fa ba sa ganin annabi a Makka, kuma akwai jikokin annabin da gaske sharifai wanda rasmiyin a gwamnatance ta fuskar silsila da nasaba an san waɗannan suna da alaƙa da wannan nasabar. Ba wanda ke da awar cewa ya ga annabi da sai wani mutum a nan Afirka, kuma ya rasa inda duk inda ya zo zai shiga ya ci karo da annabi sai a Faransa. To kun ji a nan yana faɗa cewa wai Shehu Ibrahim ya ce wai in ya buɗe ido ya ƙifta bai ga manzon Allah ba, to shi ba mumini ba ne. To bari mu ji abin da yake faɗa.
Ko da yaushe da ya tafi ya kare sai ya ce kai kada ahbabtuhu, hakika na so annabi Muhammad hatta arani kuntuhu, sai da na gani ne annabi Muhammad. Da akwai inda Shehu Ibrahim ya ce wallahi.
To wannan mutumin shi ma yana Kano, sai ku kira shi kuma titsi. Yauwa, yasa aiki ya same ku. Yawa, yanzu dan Allah wanda ke da wannan aƙida, in ba renin wayo ba, wanda shehinka kai ka naɗa shi kana ganin shi ne annabin, ka sauke manzon Allah daga kujerarsa ta annabta ka naɗa, kuma kana iya fitowa ka faɗa wai kai za ka kira wani wai ka zaunar da shi wai ka mai jojin. To cikin wannan kwanakiriyar a baitin farko-farko, kuma ina da muryar wannan shi malamin lokacin da na fassara suka ce ba haka ba ne, kuma ko yanzu abin da zan musu kenan, in na tashi ɗaukowa zan yi. Yanzu in ka ɗauki kwanakiriya baiti na ɗaya, biyu, uku: hamdan liman fi dhikrihi qul siru fil ardi man sara lahul bashiru, thumma salatu wassalamu sarmada ala nabi al-mustafa Muhammad, qad ja'ani idnun fi siyaha fa anni asiru aktafi zunnuha. Sai ya ce rafaqani minka wala hal aminu fa huwa aminullahi la aminu. Sai shi wannan malamin yake faɗa cewa akwai lokacin da Inya zai taso daga Kaulaha ya zo Najeriya, wai manzan Allah shine ɗan rakiyarsa. Kai da shehinka yake ganin in zai yi tafiya Annabi ya dawo ɗan rakiyarsa, saboda baka da mutunci kuma ka zo ka ce wai an zo kare annabi, wai kai ne a gaba. Lokacin da na ja na ce gashi ya ce rafaqani min Kaulahal aminu, ya mun rakiya daga Kaulaha, zan yi tafiya in zo Najeriya, ɗan rakiya ta shine Annabi Muhammad, ko zai je gina Kwanakiri. Sai ya ce fa huwa aminullahi, shine amintaccen Allah da la aminu, ba ƙarya nake ba. Sai suka ce a ai ƙarya nake ba haka fa, wai wani aminu ne dan shi za su yi tafiya, sai ya raka shi. Sai ya ce, nace to shi aminin shine fa huwa aminullahi la aminu. To sai shi wannan ya fassara haka, ina da muryarsa wanda ya fassara baitin haka cewa in ya zai yi tafiya ɗan rakiyarsa shine Annabi Muhammadu. Dan girman Allah, in ba an samu inqilabul mawazin yadda Annabi ya faɗa, ya ce za mu ga shekaru na yaudara nan gaba, maƙaryaci yayi magana a ce gaskiya yake ƙiri-ƙiri, kai da kake da gaskiya a ce kai ne maƙaryaci. Mai san Annabi na gaske ai inqilabi ya koma shine maƙiyin Annabi, maƙiyin Annabi ya zama to shi ke sa rigar shine masoyin Annabi lamba ta ɗaya. Ta ina wannan zai yi? To wannan ina nan da faɗaɗɗen karatu da zan zo zan yi Inyas a matsayin manzan Allah. Yawwa, sai mu ji me za su ce. Tun yau dai na san a gwamnatance ba wanda zai yi runtu Tinubu na kan kujera ya ce shi ne shugaban ƙasa a zauna lafiya. Ba wanda ya isa yanzu shi gwamnan Kano yana kan kujera, wani kawai ya koma gefe ya runtu ya ce shi ne gwamna a zauna lafiya. Nan gwamnatin jihar Kaduna, banda gwamna Uba Sani da aka sani, ba wanda zai zo yanzu ya runtu ya ce shi ne gwamna a zauna lafiya. To sai manzon Allah, saboda renin hankali da renin wayo, in ya ya rubuta da hannun shi ya ce ana iya mafarkin za a ga Annabi, shi za a gani, ya zo ya faɗa ya ce shi ne ma annabin, saboda ɗan ɗariƙa bai da kunya. Wai a zo ana maganan kare Annabi, wai kuma ka gan shi a gaba. Na rantse da Allah ba wanda ya isa cikin su wai ya zaunar da ni. Farko tukunna ma ka fara kare wannan kafin ka zaunar da ni ka ce wai in kare Annabi a gaban mai wannan aƙida. Billahi lazi din mai wannan aƙida bai isa ya zaunar da ni ba. Kuma wallahi in gwamnatoci za su gyara, su cire siyasa, billahi lazi su gyara. Yawa, in dai Annabi ne a gaban su da gaske, ba harkar siyasa su ba, ba kawai suna kallon me zai taimaka musu ba gurin cin zaɓe in siyasa su ta zo, suna kallon suwaye suke da yawa, bari mu dafa, ko ba su suke kan gaskiya ba, a yi musu abin da suke su, waɗanda muke ganin an fi su ya bari mu yi amfani da damar mu ƙarfin. In gwamnatin jihar Kano bata san wannan karatun ba, domin mun fito mata da shi, da wannan ɓannan aka shigo mana da shi Najeriya, in ya tsaya matsayin manzon Allah ne, matsayin manzon Allah yake. Wanda kuma gashi na faɗa a littafi, ga kuma muryoyinsu muna da shi wanda suka tabbatar sun furta da bakinsu cewa in yasu manzon Allah ne. In ka zo kai magana sai ce a'a, sharri aka yi, ai wallahi a in an koma za a ga ai yana cewa ina ma ya zama shine asawakin Annabi. Sai mu ce maka magana guda biyu kuke yi, kuna magana da yare na shari'a da yare na haƙiƙa. Duk inda ya nuna yana ƙasa da manzon Allah, to maganar shari'a yake. Amma in an bar shari'a ya koma ilimin haƙiƙa, to in ya ce shi manzon Allah ne, wannan a gurin ku bai yi komai ba, kuma bai saba ma Allah ba, kuma daidai yayi. Allah subhanahu wata'ala ya tsare mai tsare mana imanin. Abubuwan suna da yawa. Magana ta ƙarshe a wannan gaban, duk da na ga lokacin ya ja. Wannan mutumin, akwai wani zindiki mulhidi a Jos, ina taka tsantsan gurin kafirta mutane, amma na rantse da Allah, wai abin mamaki, wai sai kaga a dashi wai har cikin tawagan alhazai an sa su waye ja su, ko me zai koya musu oho. Shi wannan fa zindiki ne fa, yana ma buƙatar fa ya musulunta fa, amma shi ne na ga yana barazanar kwanan nan, wai wallahi in ba ɗauki mataki ba. Sun mai da Allah da Annabi yadda ka san kayan gidansu. Ba magana ba ce ta kana zama na Allah ne ko na Annabi wajen in ka bi su. A'a, magana ce sun mai da Allah da Annabi kayan gidansu. Yawwa, Saboda haka mu nan jihar Kaduna ba wanda zai mana wannan shakiyanci, babu. Kuma wallahi talla ahli sunna lokaci yayi su rufe wannan ƙofa, kar su sake bari mai wannan aqidar waye zo ya zaunar da su wai shi zai tuhumce su akan annabi. Yawa, shehin ka shi ya kamata ma a fara tuhuma akan annabi. Ban san wani rashin mutunci da renin wayo da renin hankali ba. Ba fa cewa akai ba yayi kama ma da annabi. Da cewa akai kamanceceniya ce, to ana iya magana tawili ko ba kama ba, a'a, shi ne ma annabi. Amma dan Tijjaniya saboda renin wayo, saboda kawai an jujjuya abubuwa, hukuncin da ya kamata mai muku, saboda muna so ƙasa ta zauna lafiya, muna yin kara akan wasu abubuwa ba mu yi ba, shikenan ko sai ku zo ku jujjuya abubuwa. Bari in saka maganar shi wannan zindiƙin, wannan mulhidin, ku ji. Ku ji abin.
Yasa fahimtar mu da Izala ko misalin zarratin tsakanin ya kai sama da ƙasa, ya kai sama da ƙasa. Ba irin fahimta ɗaya muka yi a kan Annabi Muhammadu ba. A jingina Annabi Muhammadu a tsaye shi haka, dan ɗariƙa ya zai yi magana a kan Annabi Muhammadu. To a cikin maganganun da zai yi wa Annabi Muhammadu, sai ka je wancan babban malamin su, shehin su, ga gagararren ya ce an yi shirka.
Kun ji?
Abin da yake
To bari ku ji fahimtar su da annabi. Su annabi a gurin su fa Allah ne fa. Kuma za ku ji daga bakin shi, annabi sallallahu alaihi wasallama a gurin su Allah ne, wanda wannan kuma har duniya ta tashi, na rantse da girman Allah, in za ka samu a inji ka niƙa yadda mutanen Fir'auna ba su ji tsoro ba sanda imani ya shige su, suka ce masa da ya ɗauki alwashi ya ce fala uqatti anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin wala usallibannakum fi juzu'in nakhli, ya ce wala ta'lamunna, kuma wallahi za ku sani ayyuna ashaddu azaban wa abqa. Waye a cikin ni da Allah da kuka ce kun yi imani da shi wanda yafi kowa tsananin azaba? Me suka faɗa mai a gaban? Cewa suka yi lan usiraka ala ma ja'ana min albayyinati wallazi fatarana. Ba za mu taɓa ɗora ka ba akan abin da ya riga ya bayyana gare mu na gaskiya. Muna rantsewa da Allah da ya kage halittar mu daga babu. Faqad ma anta qadin, inna ma taqdi hadhihi alhayat ad-dunya. Ka hukunta duk abin da ka ga dama. To na rantse da girman Allah, babu wani mai mulki da ba za mu ja da shi ba akan wannan aqidar ta abauta ma Allah shi kadai. Dan wallahi mun san duk kurakuran da za mu yi ma Allah, wannan kadai in muka tsira da shi akwai war Allah zai mana rahama a lahira. Amma wallahi wannan aqidar asasin ta ana barin ta lalace, to shikenan. Manzon Allah babba ne, isasshe ne a gurin Allah, amma alaƙarsa da Allah alaƙa ce ta alkhaliqu da makhluqu. Shi Allah shine qulillahu wato khaliqu kulli shay'in ko wa huwa al-wahid al-qahhar. Ko Allah shi ya halicci kowa, duk wanda ka sani wanda ba shi ba to halitta ne, kayan Allah ne. Amma bari ku ƙara jin shi.
Kuma haka abin ne, domin annabi shi ne, in kuma annabin shi din ne wanda ake magana da huwal hayy.
Kun ji, idan annabi wanda ake magana da shi din ne sai ya ce huwal hayyu. Dan Allah wane ne huwal hayyu? To aqida wannan zindiƙin, wannan mulhidin, kaga wannan sifar da Allah ya tabbatar wa da kansa guri uku a Qur'ani cewa huwal hayyu la ilaha illa hu fad'uhu mukhlisina lahu ad-dina, sai ya ce wannan sifar ta Allah ta annabi ce. Yanzu wanda ya ɗauki matsayin annabi ya ɗora matsayin da yake na Allah ne, ya ce annabi ne. Sannan kalma ta ɗaya kenan ko bari mu ji.
Kuma huwal akhir, kuma huwal zahir, kuma huwal batin.
To kun ga yadda suke kallon manzo Allah kenan. Huwa al-awwalu wal akhiru wal zahiru wal batin wa huwa bi kulli shay'in bih. Dan Allah wake da wannan sifar? To ya ce manzon Allah ne. To wai saboda muna jin tsoron kada a ce mana makiya annabi. Yanzu tunda wannan ya faɗa ya ce annabi ne, ai darajar annabi yake tabbatarwa, to kowa ya ja bakin sa ya shiru, a yi haƙuri. To na rantse da Allah, in dai wannan ne rigimar, to billahi allazi ko yanzu za mu fara rigima da ku. Wallahi sai an tabbatarwa da Allah kaɗai takarsa shi kaɗai.
Manzon Allah kuma a tabbatar masa da manzanci, a bashi a matsayin abduhu wa rasuluhu, shine alaƙarsa da Allah. Idan wannan aƙidar naka ce huwal hayyu, annabi shine alhayyu, mu ce ƙarya ne, Allah ne, ka ce saboda wannan musun da muka yi shine ƙin annabi, shine su'ul adabi, shine munana ladabi ga annabi, ka daɗe baka faɗa ba. Idan wannan ka ce annabi huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batinu, mu ce a'a, wannan ba annabi ba ne, Allah ne shi ke da wannan matsayin. Ka je ka fassara ka ce a'a, ai wannan kin annabi ne, tunda falalar annabi ka faɗa, ai shiru. Sannan a ce a'a, ka ce wai wannan tunda kai ka faɗa wa annabi su'ul adabi ne ga annabi, a ce wannan matsayin ba nashi ba ne. Duk abin da aka faɗa, ko da girman na Allah ne, a ce annabi ne ke da wannan matsayin. Haka kuke ganin ya kamata a tafi? A wallahi ba za mu taɓa tafiya a haka ba. Wannan ita ce, ba za mu yi zagi ba, ba za mu yi cin mutunci ba, a'a. Amma dai duk wata muguwar aƙida da ka sani, billahi allazi la ilaha illa huwa, haka za mu ci gaba da rafkar rafka na dalili. Yau wannan saboda yau an ce an yi zama, kuma a cikin 'yan kwamitin nan na san akwai masu wannan aƙidar ta Tijaniya. To wannan matsayin da Inyas ya ce shi manzon Allah ne, da wannan zindiƙin mulhidin da ya fito sifar da kuka sani a Ƙur'ani ya ce ta Allah ce, ya ce ta manzon Allah ce, duk muna jira mu ga wani mataki za ku ɗaukan musu. Na rantsi da Allah, da addinin musulunci yana da gata, billahi alladhi haramta Tijjaniya ya kamata a Najeriya. Eh, wanda dai zai zo shehin sai ya ce shine annabi. Lala wannan aƙida ce da ya kamata a bari. Maganar ma tukunna shi kowa Allah ne, wannan ba a ma zo kanta ba. Eh, sannan zaka suna ta musu, suna cewa 'yan haƙiƙa ƙarya, ƙarya ne, ƙarya ne. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ƙarya ne. Ai mutun akwai littattafan a hannun mu ai. Shi yasa zaka ga akwai maganar da in na yi duk cikin su suna kallon ta, ba mai taɓa ta, sai dai ai shiru a ƙyale ta. To yanzu wannan maganar da muka ce ya ce shi manzon Allah ne, gashi a littafi mun faɗa, gashi a muryan malaman sun faɗa. Su fito su ƙaryata su ce haka ne. In ka ji za su ƙaryata su wawantar da hankalin mutane, sai dai su yi amfani da shari'a. Amma wallahi a ilimin baɗini haka abin yake a gurinsu. Kuma galibin rigingimin da kaga suna yi na ƙoƙarin tabbatarwa da annabi wani matsayi, wallahi daga ƙarshe idan matsayin ya tabbata ba annabi ba ne a gabansu, sai a dawo sai a raba ma wa'annan shehinan wa, sai a raba ma wa'annan shehinan matsayi. Daga ciki yanzu ai Malam Abu ya sani muna karatu da ɗalibai a karatun zaure na karatun diwanin nan, duk da lokaci yayi, amma bari in ba da misali guda ɗaya cikin diwanin nan wanda na faɗa nake ce wallahi ji ne fa wani yana faɗa cikin su, kuma ina da muryar sana'a ji, yana cewa wai in kai addu'a, kai addu'a, kai addu'a, ka ji shiru ba labari, to ka dawo ka dinga karanta wannan baitin 310 wani abu cikin diwanin. Kaga wannan baitin fa shine rafa'atu ila tahal amini shikayati walam yalqadu shakawa ilaihi falam yushki. Ba fa wani zikiri fa daga annabi ba, waƙan wani. Wai in ka roƙi Allah, kai addu'a, kai addu'a, Allah ya faɗa da kansa, wanda kafin ya faɗi wannan sai da ya faɗi wasu abubuwa tukunna. Ya ce qul alhamdulillahi wa salamun ala ibadihi alladhina istafa Allahu khairun amma yushriku. Yace amman khalaqa as-samawati wal arda wa anzala lakum minas sama'i ma'an fa'ambatna bihi hada'iqa dhata bahjatin ma kana lakum an tunbitu shajaraha. Yace a ilahum ma Allah bal hum qaumun ya'dilun. Amman ja'ala al-arda qararan wa ja'ala khilalaha anharan wa ja'ala laha rawasi wa ja'ala bayna al-bahrayn hajiza. Allah ya ce a ilahum ma Allah bal aktharuhum la ya'lamun. Sannan ya ce amman yujibul mutarra idza da'ahu. Dan Allah waye yake karɓa matsatsin ya shiga bala'i? Wa yakshifu su'a, wa ke yaye wa mutane mummunan abu? Wa yaj'alukum khulafa al-ard. Shi yasa ya ce a ilahum ma Allah, sai ya ce qalilan ma tadhakkaru.
Mu fa wannan Allah da ke aikin nan fa, ƙoƙarin Ahlus sunna kullun ya za su alakanta mutane da wannan Allah. Su kuma ƙoƙarin su kullun ya za su ɓamɓare mutane daga Allah su haɗa su da wasu. Sai a nuna cewa aikin da Allah ke yi baiwa sai an biyo ta wajen wani. To sai ya ce wai rafa'atu ila dahal amini shikayati wa lam yulqa zu shakawa ilaihi falam yushki. Sai ya ce faqad kana yushki lil jamali wa innahu la ashka gazalan arshaka khifata falki. Sai ya ce wa zannuni, ai mun san zannuni shine Annabi Yunus ko? Qad ashkahu, annabi ya gusar da cututtukansa. Dan Allah, da annabi ya shiga, Yunus ya shiga cikin matsala, waye ya cire Annabi Yunus daga cikin bala'i? To shi Ibrahim ya ce wai manzon Allah ne. A daidai lokacin da an yi Annabi Yunus, ko annabi bai da labarin shi, sai da Allah ya sanar da shi. Sai ya ce kada ashkahu min ba'd Yusufin, manzon Allah ne ya gusar da bala'in da yake ciki bayan kuma haka ma Annabi Yusuf. Dala da Annabi Yusuf ya shiga cikin bala'i, da Allah ya fara faɗa cewa falamma zahabu bihi wa ajma'u an yaj'aluhu fi ghiyabatul jubbi wa auhayna ilayhi. Allah ya ce muka yi masa wahayi, latunabbi annahum bi amrihim hadha, zaka ba su labari amma ba su sani ba. Ƙarshen kissar da Allah ya ce wa rafa abuwaiha alal arshi wa kharru lahu sujjada wa qala ya abati hadha ta'wil ru'yaya min qabl qad ja'alaha rabbi wa qad ahsana bi. Kaga waye ya mai wannan ihsanin? Allah. Id akhrajani min as-sijni, sanda ya fito da ni daga kurkuku, wa ja'a bikum min al-badawi min ba'da an nazaga ash-shaytanu bayni wa bayna ikhwati inna rabbi latifun lima yasha innahu huwal alimul Hakim. Dan ka gane Allah ke yi, sai ya ce rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani fatir as-samawati wal ardi anta wali fid dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bisalihin. To sai ya ce duk bala'in da Annabi Yusuf ya shiga ciki, wannan Allah ne ya gusar da wannan bala'i. Sannan ya ce wa aba'ihi turra, haka nan iyayen Annabi Yusuf gaba ɗaya. Annabi Yaqub, baban Annabi Yusuf, da ya shiga matsala, ƙarshen lamarinsa da ya faɗa ba cewa inna ma ashku basi wa huzni ila Allah ba wa a'lamu min Allah ma la ta'lamun. Waye ya gusar da matsala? Allah. Wai sai ya ce annabi ne min al-fatki wal hadki. To yanzu dan Allah yan ɗariƙa su faɗa mana, na rantsi da Allah ban ga yadda za a yi ba ɗan wata mata ya iya ƙwatar Shehu Ibrahim Yas akan wannan baitin. In kuma akwai, to gashi nan. Wannan mu mun ce aikin Allah ne. Sanda al'ummomin nan suka yi rayuwa, manzon Allah bai ma sani ba, ballantana yi musu wani abu. Ka gani, na hana na qussu alayka ahsan alqasi. Daga ƙarshe Allah ya ce wa zalika min anba'il ghaibi nuhihi ilayka wama kunta ladaihim iz ajma'u amrahum wa hum yankuru. Ai Allah ya ce sanda suka taru suka yi ma Annabi Yusuf makirci, ba ma ka wajen. Amma shi Ibrahim ya ce da annabi ne, an ajiye Allah a gefe. To wannan irin maganganun, kana ƙoƙarin ka raba aikin Allah a matsayin sa na khaliqu kulli shay'in, shi kuma annabi a bashi a matsayin abduhu wa rasulu, sai su juyar da abin, sai su ce a tafau Allah ya kashe su, kai ɗin nan fa maƙiyin annabi ne. Shine inqilabul mawazin. Ayi haƙuri, Allah madaukakin sarki ya kai mu sati mai zuwa, za mu ci gaba da karatu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.